Allah sai ya ce musu to ku ɗaga kai ku kalli dutse. Dutsen nan yana daga cikin mafakarsu. Idan yaƙe-yaƙe ne, in menene, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kogon Hira yake zuwa yake wannan zaman kafin a mai wahayi ba. Lokacin da suka fita za a be su, ba kogo suka shiga suka ɓoye da Sayyidina Abubakar ba. Su sun san dutse. Allah ce ku ɗaga ido ku kalli dutse. Waye zai iya muku wannan halittar? Jama'a muna fahimta? Wato kaga Allah lokacin da yake tabbatar da matsayinsa, yana tabbatar da matsayinsa ne da abun da ba wadda ya isa ya yi in ba shi. Shi yasa wallahi ba wadda ya asarar rayuwa kamar wadda yake tarayya ma Allah. Wa ilal jibali kaifa nusibat wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Allah ya ce kuma ya sanya duwatsun nan a bayan ƙasa ne don kar ta dinga jijjiga tana tangal-tangal da ku. An kafe ta, shine wal jibala autada. Ba wani abu mai nauyi da ya isa ya taka ta a ce to ta waje kaza yana ɗan zirɗewa, can yana ɗagowa. Banda Allah akwai wanda ya isa haka. Allah ya ce wa ilal ardi kaifa sutihat, sannan ba sa yi dubi ba zuwa ga ƙasa yadda aka shimfiɗa ta. La ilaha illallah. Ka dubi yadda aka shirya ƙasa da yadda Allah ya shimfiɗa ta, da yadda muke rayuwa a kanta, da mu da dabbobinmu. Tsarin ya dace da kowa. A kanta za ku yi tafiya ku yi rayuwa, dabbobi su yi tafiya su yi rayuwa, komai ya yi tafiya ya yi rayuwa. Amma inda ɗan adam ne zai yi nashi, to da ka samu yadda za a yi wa mutane daban, yadda za a yi wa kaji nasu daban. Wallahi haka ne. Idan kana tafiya ba kamar toka ba ce, za ka taka, mota za ta taka, jirgin ƙasa zai bi kanta, jirgin sama zai yi gudu a kanta ya tashi, dabbobi da su yi tafiya a kanta. Huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Huwa allazi ja'ala lakumul arda. Allah ya ce shine ya sanya muku wannan ƙasan, shi Allah zalulan sai hore ta ta zama horarriya. Duk abin da kake gani wallahi ba zai sarrafu ba in ba Allah ya hore shi. Shi yasa ya ce idan ka hau abin hawa ka yi addu'a. Alhamdulillahi alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya hore mana wannan abun da muka hau din, ba za mu iya sarrafa shi ba in ba don Allah ya hore ba. Ba zai yiwu ba. Mutum ya hau doki ya sukwane shi, ya hau raƙumi ya sukwane shi, ya sa shanu a gaba, ya hau mota, ya hau keke, ya hau abin hawa. Duka idan Allah ya hukunta wani abu zai faru, mutum da birkinsa ba birkin ne ya ƙwace ba, zai je da ke abin da zai daka, sai kuma an zo a samu birki yana ci. Ka sani a lokaci guda kana tuka mota, kana kallon gabanka, kana kallon wancan miron, kana kallon wancan miron, kana kallon na baya. Wallahi horewa ne na Allah. In lissafi ne wallahi baka isa kai ba. Amma duk abin da zai gifta ta can kana gani, ta nan kana gani, kuma a lokaci guda kana kallon gaba, kuma miron da ke kanka shi ma kana kallon baya. Don Allah in ba don horewar Allah ba zai yiwu. Ba zai yiwu ba. To lokacin da ka hau ka yi godiya ma Allah, ka yi addu'an hawa abin hawa, dabarar ka ba za ta tuka mota ba. To Allah ya ce ga nan ƙasa yadda ya shimfiɗa shi. Waɗansu harkan cin abincinsu kenan a harkan filaye, Akwai wadda ya yanka filayensa bayan ya sayar suka raba kuɗin da Allah ne? Haka ne. Ka ci abinci abinka ya hore ma. Eh, to amma kuma duk da haka mutum sai ce ba zai bi shi ba. Eh, Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Allahu akbar. Fadhakkir, Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi wa'azi, ka tunasar. Innama anta mudhakkir, iyakarka kai mai wa'azi ne kawai. Iya abin da aka ɗora wa mai da'awa ya yi kira. Bayi bayin Allah ne ba bayinsa ba ne. Wahayi wahayi ne na Allah ba nashi ba. Abinda Allah ke so ka ƙulla alaƙa tsakaninsa da bayinsa, in kai wannan aikin kai kuma zai biya ka. Amma bayi ba naka ba ne, wuta ba taka bace, aljanna ba taka bace, addini ba naka ba ne. Fadhakkir innama anta mudhakkir, kayi wa'azi, iya aikinka wa'azi. Fa innama alaikal balag wa alaina alhisab. Allah ce iyakar abin da muka dora maka isarwa, wa alaina alhisab, mu kuma hisabi yana kanmu inji Allah. Kai dai gaya musu, isar musu da saƙon Allah, mu kuma da mu yi hisabi ma kowa. Wa ma alar rasuli illa albalag. Allah ce ba abin da muka ɗora wa manzo sai isar da wannan saƙo. Saboda haka abin da ke kanka isarwa, abin da ke kanka isarwa. Lasta alaihim bi musaitir. Allah ce kai ba mai tilastawa ba ne a kansu, baka da ikon ka ɗauki mataki akan wadda bai bi ba. A'a, nan kuma sai dai in wadda dama hakkinka ne ka kula da shi, ‘ya'yanka ne, iyalanka ne, wani wadda yake ƙarƙashin kulanka ne, to wannan. Amma tsakaninka da mutane yi musu wa'azi. Fa inna ma alaikal balagu wa alaina alhisab.